Jama'a, assalamu alaikum. Yau mun zo kamar yadda aka sa rana za a yanke hukunci kan karar da muka kawo na zaluncin da muke ganin an mana lokacin zaɓe da ya gabata na 9 ga wata. Mun zo mun nuna duk shaidu, mun kawo duk abubuwan da ya kamata mu kawo wannan kotu domin ta yi mana adalci. Amma abin mamaki, kamar dama yadda Bahaushe ya faɗa tun shekaru aru aru, ya ce shari'a saɓanin hankali. Mun samu wani sakamako wanda yake ya saba da hankali, ya saba da daidai, ya saba da abin da Bature yake cewa common sense. To wannan dai an yi abin da aka yi a nan, kuma mutane sun ga abin da suka gani, kuma sun ji abin da suka ji. Saboda haka, kamar ta faɗa ita alƙaliya, ta ce ba mamaki ta yi kuskure, saboda haka tana so ma a kai ta gaba in ta yi kuskure domin a gyara mata kuskuren da ta yi. Don Allah da za mu duba mu gani, lauyoyin sun ɗauki wannan sakamako da aka samu yanzu, za su duba tsatsefe su gani inda aka samu kurakuran kamar yadda ta faɗa da bakinta, domin mu ga cewa wace hanyoyi za mu kuma bi domin mu kwato haƙƙin mu, mu kwato 'yancin mu. Idan ba manta ba, a nan ma an mana irin wannan, ta yi mana irin wannan kwanaki, ta yanke hukunci wanda bai mana daidai ba. Muka tafi Kaduna, muka yi appeal, aka ba mu gaskiya. Da ba su ji daɗi ba suka ɗaga suka tafi gwamnatin kotun koli, wacce ake cewa da ke sai Allah ya isa. Can ma muka je ranar Juma'a ta gabata, aka ba mu gaskiya. To wannan ma ba za mu ƙasa a gwiwa ba, za mu duba mu gani kamar yadda ta kuskure a wancan karan, za mu kuma bi mu gani in ta yi kuskure a Kaduna, za a damar da haƙƙin mu, mu ƙara yin gaba. Idan ba su ji daɗi ba, idan ba su yadda, mu kuma ƙara gaba a tabbatar mana da haƙƙin mu Allah yadda. Ba wani abu ba ne sabo, an sha yin irin wannan abubuwa ko da yaushe ana samun irin wannan, mutum ya yi wannan a kuskure a ƙasa kuma a je sama a samu nasara. Muna fata insha Allah za mu samu nasara mu ƙara yin gaba. Kuma ita shari'a, abin da muke so dama da ko da yaushe ana cewa ana so a justice, kuma ana so a ga cewa lalle an yi justice din, ba wai kawai a yi abin nan hukunci ba ne, ana so a ga cewa lalle hukuncin na an yi adalci. To a yau dai mun ga an yi hukunci, amma kuma mutane su za su fara ganin cewa ko an yi, ko sun ga hukuncin na an yi adalci ko ba yi ba. Saboda haka muna nan muna ta tuntuɓa, muna fata mutane za su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya, mu kai ga nasara in Allah yadda.
Ciyaman, kamar yadda kake ba da jawabi, akwai yiwuwar za a yi appeal kenan?
Kamar yadda ce yanzu lauyoyin mu kan sun karɓi judgment ɗin nan, kuma kamar yadda suka faɗa dama, kamar yadda ta faɗa da kanta, ta ce tana so ma a kai ta gaba domin a gyara mata kuskurenta. To wataƙila in suka duba su kuskuren, za mu yi gaban Allah yadda.
To kamar wani tsawon lokaci shi appeal ɗin yake ɗauka?
To a wannan lauyi ne suke za su ɗauka su duba su ga daga lokacin da aka yanke hukunci da abubuwan da ake yi da kuma lokacin da ya kamata a shigar da ƙara. Za su duba su ga lokacin, kuma sai su ga wani lokaci ya kamata a yi a gaban Allah yadda.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kuma a nan abin da zan yi shine kawai in godiya 'yan jam'iyyar PDP, musamman 'yan Kwankwasiya da jama'ar jihar Kano masoya wannan tafiya tamu da masoya wannan jam'iyya, wadda suka yi ba dare ba rana suka yi ta addu'a domin Allah ya bawa Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar PDP nasara a wannan kotu da muka zo. To kuma shi Allah shine masani da duk abin da yake faruwa da kuma abin da zai faru. Yau ga da hukunci ya kasance. Saboda haka wannan, kamar yadda shugaban jam'iyya ya faɗa, ba ita ce makura ba, akwai matakai guda biyu. Saboda haka muna wa magoya baya da 'yan jam'iyya, muna ba su haƙuri, kuma a ci gaba da rayuwa cikin ɗa'a da kwanciyar hankali, saboda zaman lafiya shine zai ba mu nasarar da muke nema a gaba. Kuma Allah da muna nan ana duba da masu ruwa da tsaki da lauyoyinmu wannan hukunci domin mu ga mai mataki na gaba da za a ɗauka.
Cewar farkon gwaji ne, kuma wannan ya bayu ga mutane su kansu za su yi wa kansu hukunci. Abubuwan da duk da ta faɗa da kuma abubuwan da ya gudana a kotu, ko alkalin da kali zai tsaya ya yi shaida. Muna fata wannan su mataɓi ne, tunda mu da mun saba har Supreme mun je akan hukuncin da ta yi na shaidunmu zafafa guda takwas, kuma kun ga abin da ya faru daga baya. To wannan abin da yake mu yana ganin kamar sa mana kaimi yake, still ba mu fidda rai ba, kuma za mu ci za mu ɗaukaka ƙara, kuma insha Allah a nan za a yi hawa biyu ne nan gaba na Court of Appeal Kaduna zuwa kuma Supreme Court, wanda muna fata insha Allah za mu yi nasara akan haka.
To barista, kamar yadda kake faɗa, ko za ka iya bayyana wa masu kallo ya adadin kwanakin da ko da kun yi appeal za a iya ɗauka a Court of Appeal?
A yana mai baka tabbaci, a yanzu haka notice of appeal ɗinmu is ready.
Kawai abin da za mu karba hukunci ne, kawai abin da za mu dan kakkara mu kakkara, saboda daman irin wannan dole za ka kasance a shirye, ba ma jiran wani sai lokaci ya ƙure. Lokacin mu a shirye muke da ɗaukaka ƙara.
To, kowace kotu akwai wa'adin da ake ware mata domin lallai ta yi hukunci.
Na.
Ita Court of Appeal, kamar tsawon wani lokaci aka ware mata domin ta fita hukunci?
Kwana 30 ne.
Kwana?
Kwana 30 ne.
To, idan daga lokacin da aka shigar da kara zuwa kwana 30, lallai Court of Appeal za ta yi hukunci.
Kwarai da gaske. Eh.
Kamar baka daga bangaren yan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kake kallon irin nasarar da za a iya samu idan an je Court of Appeal kami a bisa la'akari da irin hujjoji da ake da su?
Na. To, kamar yadda kowa ya saurari yadda ta karanta hukuncin nan, gabaki ɗaya tana magana ne akan shaidun da muka gabatar da kuma shaidun da suka gabatar. Mu muna kalubalantar zaben 22 ga wata, a 23 ga wata, cewar bayya cikin ka'ida kuma ya saba constitution na cewar idan mutum gwamna ya ci zaɓe ɗaya kwata, one quarter na adadin polling unit ɗin da muke da su a Kano State, kuma ya ci su cikin local government 2/3, to lalle a rantsar da shi a kuma tabbatar da shi a matsayin shi ne ya ci, wanda kowa ya sani cewar result ɗin nan na 44 local government gabaki ɗayansu an tabbatar da su, an sanar cewar ga adadin da Abba ya samu, miliyan 1 da wani abu, shi kuma ya samu 900 da wani abu, wanda an samu wannan tazarar da constitution ya faɗa cewa za a rantsar da mutum akan haka. Amma zuwa da yamma sai aka cewa an samu wasu mazaɓu a polling unit har guda 207 wanda sai an sake su, wanda gabaki ɗaya agent namu ba ma san da wannan ba. Kuma ya tabbata an gabatar da kotu hujjoji cewar bayan da za a ce resident commissioner ya canja doka, musamman doka ta ƙasa, cewar sai dai abu umarnin wannan Electoral Act a kuma kyale constitution, while a Electoral Act din ba sashi na 69 zuwa 70 abin da ya faɗa daidai yake da na constitution. Don haka wannan abin da duk ta yi fahimtar ta ne, kuma sai mu ɗora gaba wajen iyayenta su kuma mu wannan.
Kotu ta yi la'akari wajen soke wannan zaɓe?
Abin da ta yi la'akari shine tana faɗan cewa shaidun da muka kawo ba su tabbatar mana da abin da muke da'awa a kai ba. Kuma shi wannan abu ne, misali, an ce wai an yi violent ko overvoting, ba mu kuma muka ce ba a yi ba. To, waɗanda suka ce ba a yi ba, su ba su da wannan su ce wai gashi an yi. Haƙƙin wanda ya ce an yi ne zai zo ya tabbatar da kotu ya ce gashi an yi violent kuma an cike wannan zaɓe bai yi ba, ko kuma akwai overvoting da makamancin haka.
Amma ana ganin kamar kun ce ba ku gamsu da sakamakon zaɓe na ainihin na 23 ga wata ba, kuma kun shiga zaɓen. Ya aka yi haka?
Za ka shiga election petition, ba za ka yi ƙara ba ko ka zama petitioner har sai an yi declaration ake magana and return. Idan ba a yi wannan ba, ba za ka ce idan an yi announcement ba a ce ga wanda ya ci zaɓe ba kuma an zaɓe shi elected, to baka da wannan hurumin na zuwa ka tafi election tribunal. Matakin jam'iyyar PDP shine za mu ɗaukaka ƙara shine.
Kotu ta yi la'akari.